أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Yan uwa masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na hukunce-hukunce tare da babban bakonmu kamar kullum, Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Gafatan, barka da zuwa.
Barka kare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ba tare da ɓata lokaci yadda mun ɗan ja lokaci, za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Amma kafin nan a ɗan biyo mu da hutu kamar na rabin lokaci insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon, barkanmu da dawa daga wannan hutuna takaitaccen lokaci na. To idan ba manta ba, kafin zuwan watan Ramadan ko kuma kafin mu shiga watan Ramadan, lallai akwai a bayani da aka ɗauko na abin da ya shafi hukunce-hukunce na tsarki, wanda har muka kai ga abin da ya shafi wanka. To kuma da watan Ramadan ya zo sai zama an dakatar da wannan, mun shiga abin da ya keɓanci hukunce-hukuncen azumi ko kuma watan Ramadan. To da ikon Allah kuma mun kammala, yanzu za mu dawo daga inda muka tsaya a karatunmu na baya. To idan ba manta ba, mun yi bayani akan wanka na wajibi wanda suke guda shida, kamar a wankan janaba, na haila da istihada, nifasi, da kuma na taɓa mamaci da kuma wankan mamaci. To kusan gaba ɗaya mun yi bayani kan guda biyar ɗin har mun shiga kan na shida, wato wankan mamaci. Kuma har muka yi bayanin, an dai fara bayani daga ciki kamar abin da ya wajaba kan waɗanda suke tare da mamaci su yi ma wanda ya ga alamun mutuwa ko kuma ake ganin lallai kamar tafiyarsa ta zo. To amma kasantuwar lokaci da aka ja, insha Allah za mu ɗan faro daga farko ko da a taƙaice ne, sannan sai mu ɗora daga inda aka tsaya. To gafata malam, za mu so ko a yi mana bayani dangane da abin da ya shafi abin da ya wajaba a kan iyalin mamaci ko kuma wanda suke tare da wanda yake ganin alamun mutuwa, menene ya wajaba su yi masa kafin cikawarsa?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda muka gani, ainihin kafin azumi, satin ƙarshe kenan na watan ainihin Sha'aban, mun fara magana akan abin da ya shafi wankan mamaci. Duk da cewa mun ɗauko bayani ne dangane da wanka waɗanda suke nau'o'i guda shida na wanka, waɗanda suke waɗannan wanka ɗin wajibai ne. Muka ce zai iya zama bakwai. Wato kamar yaya zai iya zama bakwai? Akwai wanka guda shida waɗanda su waɗannan wanka ɗin wajibi ne. Asalatan shari'a ta wajabta ga duk wanda kaza ya same shi, to zai yi menene? Wanka ya wajaba a kansa.
Haka ne.
Muka faɗo na farko akwai janaba.
Haka ne.
Na biyu akwai haida, wato abin da ake cewa al'ada ta mata.
Haka ne.
Sannan kuma mun kowanne mun yi bayaninsa, mun daɗe muna bayani.
Haka ne.
Sannan kuma akwai abin da ya shafi ainihin istihada, ita ma mun yi bayani. Ga abin da ya shafi nifasi, wato kamar jinin biki kenan da muke faɗa da Hausa.
Haka.
Shi ma daidai gwargwado mun yi bayani.
Na'am.
Muka gangaro kan wankan taɓa mamaci. Wato idan mutum ya mutu, bayan jikinsa ya yi sanyi, to duk wanda ya taɓa shi kafin aiwa mamacin nan wanka, to ya zamanto cewa wajibi ne mutum sai ya yi wanka. Amma yaushe ya wajaba mutum ya yi wanka? Yayin da zai aikata wani aiki wanda aikin nan an sharɗanta tsarki a cikinsa. Kuma mun yi bayani cewa duk waɗannan wanka da ake faɗa cewa Idan ya kama mutum, to ba wai kawai a kan kansa wajibi ne mutum sai ya wanka ba, amma wajibi ne mutum ya wanka saboda ya aikata ayyukan ibada waɗanda an sharɗanta tsarki kafin a yi su.
Haka ne. Haka.
Daga ciki akwai sallah, muka yi bayanin wannan.
Na'am. Mm.
Sannan kuma abu na shida ɗin shi kuma wannan, wancan duk mutum ne yake yi da kansa, amma abu na shida shine wannan kuma mutum yayin da ta Allah ta yi halinta, wa'adi ya cika, mutum ya mutu, to kuma shi ma za a yi masa wanka.
Mm. Eh. Eh. Mhm.
To wata karramawa ta Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi wa mutane.
Na'am. Eh.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama ainihin ɗan adam.
Mm.
Da Allah ya magana ɗan adam, walaƙad karramna bani adam, ya ce ya girmama ɗan adam gaba ɗaya.
Haka. Mm. Haka ne.
‘Ya'yan adam, bai bambance tsakanin musulmi da kafiri ba.
Na'am.
To a nan daga cikin keɓanta da Allah ya yi, wato addinin musulunci addini ne gaba ɗayansa na tsari, komai akwai tsari a cikinsa, akwai wazifa.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Na haka idan mutum, mun ga waɗancan tsare-tsare, yayin da mutum kaza ya same shi guri shida, wanka ya wajaba a kansa.
Eh. Eh.
To wannan cikon na shidan shine, to idan ma ya mutu, wannan mutuwar tasa ita ma ta wajabta a yi masa wanka.
Haka ne. Eh. Mm. Ma'ana ta wajaba akan wanda suke tare da shi.
Yauwa, wannan mutuwar da ya ta wajaba a yi masa wanka.
Haka ne.
To amma kafin mu ainihin shiga cikin maganar wanka ɗin, akwai abubuwa da yawa da aka faɗa dangane da shi mutum.
Eh. Mm. Mm.
Wato muna da wato matakai kala uku.
Haka ne.
Duk lokacin da mutum, wato tun daga lokacin da mutum ba shi da lafiya har ya fara jin cewa alamun mutuwa, har lokacin da zai mutu, to akwai abubuwa da suka wajaba a kan kansa shi ya aikata yayin da ya ji alamun mutuwa.
Eh. Haka. Mm. Kafin.
Tun lokacin da yake rashin lafiya akwai abubuwan da ya wajaba ya aikata.
Haka. Haka ne. Mm.
Sannan kuma bayan yana rashin lafiyar ya ji alamun zai mutu, akwai abubuwan da ya wajaba ya aikata.
Eh. Haka.
Su ma kuma musulmi akwai abubuwan da ya wajaba su aikata ga mutumin da suka ga yana kan gargara, yana kan halin mutuwa.
Haka.
To kaga muna da abubuwa matakai guda nawa kenan? Wajen guda uku.
Mm. Mm.
To amma dangane da shi ainihin wanda mutumin da ba shi da lafiya, akwai adab da aka faɗa a cikin fiƙihu daga ainihin ruwayoyi daga annabi, ko mu ce daga Ahlul Bait wanda suka karɓo daga annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
To waɗannan ainihin adab da aka faɗa daga ciki, misali waɗin muka ɗauke su muna ta magana, to lokacin ba
Mm. Na'am. Mm. Ba zai isa ba.
zai ishe mu ba.
Haka ne.
Daga farko, tun daga rashin lafiya, aka gaya mana cewa mutumin da ba shi da lafiya musulmi wato mustahabbi ne a ziyarce shi, dubiya kenan, a duba mutum.
Eh. Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Har aka ce mustahabbi ne a ɗan ɗebi kayan marmari
Eh.
a tafan masa da shi. Wannan zaka ga al'ada ta mutanenmu daman, yauwa, tuntuni daman banda dai yanayi da ya zo.
Mm. Ta riga ta gadar da hakan.
To in dai aka ce za a tafi gurin mamaci, sai ga an ɗan sai mara lafiya, sai ga an je an siyo lemo da ayaba, a ce to ai wane ba shi da lafiya.
Mm. Mara lafiya. Mm.
To wannan mustahabbi ne, idan mutum ba shi da lafiya a samu kayan marmari a tafan masa da shi.
Mm. Haka ne.
Sannan shi kuma mutum na farko ka ce bai halatta ba ga mutum ya ƙi mutuwa, kuma bai halatta ga mutum ba ya ce idan matsala ta ishe shi ya ce shi kawai ya mutu ya huta.
Mm.
Wato mutum kawai saboda ko talauci ko matsi ko rashin lafiya ya ce shi kawai ya mutu ya huta.
Ya ringa roƙon Allah cewa Allah ya kashe shi. Mm.
Ce bai halatta ga mutum ya ringa haka ba.
Ya ringa fatan haka.
A'a, ya yi addu'a ya ce Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li.
Khairan. Mm.
Allah ka raya ni mutuƙar cewa ita rayuwar nan alkhairi ce gare ni.
Haka ne. Mm.
Sannan wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li. Sannan ka ɗauki raina ka kashe ni idan ya zamanto mutuwan nan ita ce alkhairi a gare ni. Kaga shi ashe kenan shi mutum ko da yaushe yana fatan alkhairi ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Eh. Haka ne.
Idan rayuwa ce ta fi alkhairi, sai mutum ya ci gaba da rayuwa, mutum ya addu'a.
Eh.
Akwai mutumin da Imam Zainul Abidin ya tambayi Imam Zainul Abidin yake cewa ya yi addu'a cewa Allah ya bashi Allah, Allahumma a'tini sabra, Allah ka bani haƙuri.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Imam Sadiq ya ce masa a'a, ba haka za ka ringa addu'a ba.
Mm.
Allah wato Allah ya baka haƙuri kamar yaya?
Haka.
Kai ta faɗa masifu kenan, kai ta haƙuri. A'a, Allahumma a'tini al'afiya, Allah ka bani lafiya a cikin kowane al'amari.
Eh. Mm. Haka ne.
Komai a cikin addini.
Eh.
A'tini al'afiya fi dini wa duniyaya, ka bani lafiya a addini na.
Mm.
Me lafiya a cikin addini?
Mm.
Na kasance rayuwar da zan yi na yi ta cikin da'a da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wannan shine cikakkiyar lafiya kenan.
Wannan ita ce cikakkiyar lafiya. Domin duk lafiyar da za a yi ta a rayu cikin saɓon Allah, Allah ya tsare mu ya ƙara gafarta mana, kaga wannan lafiya ɗin mummunar cuta ce.
Haka ne. Eh.
Sannan kuma wa duniya, a duniya ɗin ma a samu lafiya.
Haka. Haka ne.
Kaga ya shafi jiki ne, ya shafi dukiya da sauransu. To haka mutum zai yi addu'a, ya yi addu'a Allah ya bashi, ya raya shi idan rayuwa alkhairi kenan.
Haka ne. Mm.
Yauwa, kaga wannan kenan ta ɓangaren rashin lafiya kenan.
Haka ne. Na'am. Mm.
Abubuwan suna da yawa, adab ne.
Haka ne.
Sannan dangane da mutum kuma ɗin, lokacin da ya ji cewa lamarin fa wannan rashin lafiya ɗin ba fa ta tashi ba ce, ba ta tashi ba ce, ya ji alamun cewa fa ya fara ban kwana da duniya.
Mm. Mm. Haka ne. Eh.
Duk da cewa ita shi ɗan adam sawa'un yana da lafiya ko ba shi da lafiya, ai waye ba shi tabbacin cewa yanzu fa kai shikenan ba za ka mutu ba dan baka da lafiya?
Mm.
A'a, wataƙila ita rashin lafiya saboda an saba daga cikin manyan alamu na mutuwa shine rashin lafiya.
A ɗan yi rashin lafiya.
Sai ya ga da za a ce wane ya mutu, sai ka jance to ya yi rashin lafiya ne?
Haka. Dama baya da lafiya ne.
Daman ba shi da lafiya ne? Kaga kenan idan aka ji mutuwa ta bazata ɗin nan bagatatan kawai aka ji mutum ya mutu ba tare da rashin lafiya ba, sai ga har yau ɗin nan yana zama mamaki.
Haka. Mm. Ba tare da rashin lafiya ba.
A ce ɗazu-ɗazun nan muka rabu da shi, sai ka ana ta mamaki.
Mm.
Amma idan da rashin lafiya ne aka ga daman ya yi fama da jiya, sai ce Allah sarki, ashe ba ta tashi ba ce rashin lafiyan nan.
Ana al'ada. Mm. Mm. Haka ne.
To alayi halin yayin da shi mutum ba shi da tabbas yaushe zai mutu, zai iya mutuwa da lafiya ko babu lafiya.
Haka ne. Mm.
To da haka ko da yaushe sai mutum ya kasance yana ainihin shirin haɗuwa da Ubangijinsa.
Gaskiya ne.
Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin.
To a nan idan mutum ya ga alamun mutuwa, sai ya ƙoƙarin duk wani nauyi da ya sani a kansa, nauyin nan na mutane ne ko kuma nauyi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya ƙoƙarin ya sauke.
Mm. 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 Haka ne.
Wanda kuma ba zai sauku ba a wannan lokacin, to ya kirawo ya ɗora wasu ya yi a kai cewa fa to gashi ana bi na kuɗi kaza, ana bi na sallah kaza, ana bi na azumi kaza, ana bi na hajji, ana bi na khumusi.
Yayi wasiya. Haka ne.
Duk ya yi bayani. Idan ya yi wannan bayani ɗin, ko da ya mutu, kaga an san da waɗannan haƙƙoƙi na mutane da haƙƙoƙi na Allah Tabaraka wa ta'ala da suke kansa.
Mm. Eh. Haka ne.
Kaga kenan ashe shi wannan abubuwan kenan da suka wajaba a kansa, a kansa shi ya aikata.
Mm. Mm. Mm.
Yayin da ya ga ainihin alamu na mutuwa, sai ya yi menene?
Mm.
Yayin da ya ga alamun mutuwa, sai ya yi ƙoƙarin ya waɗannan wasiya ɗin.
Haka ne.
Duk haƙƙoƙin Allah da kuma haƙƙoƙi na mutane.
Mm. Haka ne.
Sannan kuma ana so mutum ko da yaushe, musamman lokacin da ya ga yana halin zai mutu,
Mm. Mm.
ko da yaushe sawa'un yana rashin lafiya ko ba shi da rashin lafiya, kada ya ringa tunanin cewa shi Allah ba zai yafe masa ba.
Mm.
Kada mutum ya ringa tunanin shi Allah ba zai masa gafara ba.
Subhanallah. Mm.
Abin da ake so mutum ya ƙoƙari iyayensa, kada ya sabo.
Mm. Haka ne.
Fattaqullaha mastata'tum.
Mm.
Iya iyawar mutum.
Ya ga cewa ya ji tsoron Allah, ya ga alfarma Allah, ya kiyaye saɓon Allah.
Ya kiyaye saɓa masa.
To idan ko mutum mai sabo ne, ba masumi ba ne, mutum yakan yi sabo yana sane ko baya sane.
Haka.
To wannan saɓon da aka yi ana sane ko ba a sane, to mutum ya yi tsammanin cewa Allah ba zai yafe masa ba, to shi ya fi saɓon laifi. Wato ba a son a yi saɓo, amma idan mutum ya yi saɓo ya ƙoƙarin ya koma ga Allah, ya yi fatan cewa Allah ya ji ma Allah ya yafe masa, kawai yana ƙoƙarin dai a ɗora na alkhairi a kai.
Ya yi fatan cewa Allah zai Haka.
In haƙoƙin mutane aka ci a mai musu, domin su Allah ba zai yafe haƙƙin mutane ba.
Haka ne.
Haƙoƙin Allah a tuba sai a koma ga ainihin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni a yi.
Haka ne.
Allah ya datar da mu mu ringa sauke haƙoƙi na Allah da kuma haƙoƙi na bayan Allah da suke a kanmu. To idan mutum ya zama yana da husnul zanni billah, kyakkyawan zato da a wajen da Allah ga Allah a wajen mutuwa, yayin da ya ji alaman zai mutu, ko da yaushe ana so, amma musamman yayin da mutum ya ji zai mutu, kada ya ringa ya shiga uku ya lalace cewa yanzu shi abin da a'a, ya ringa kyautata cewa kowace lahaza Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya karɓan tubansa.
Haka ne. Wanda aka ji alamu.
Wannan aka ce ma wajibi ne a mutum ya haka ɗin.
Yana gargara.
Yana gargara mutuwa ɗin, domin rashin kyautata zato a gurin ga Allah ya fi saɓan muni.
Haka ne.
La tai'asu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe ƙauna daga rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala.
Haka ne.
Wannan abin da ya shafi shi mutum kenan, yayin da ya ga yana ya ji alamun mutuwa, bayan sauke haƙƙoƙi na Allah da na mutane, ya kuma kyautata zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wanda yake jin alamun mutuwa. Haka ne. Haka ne.
Sannan abu na gaba, na'am, sai abin da ya zamanto cewa shi abin da wanda ake cewa al-muhtadir, wato mutumin da yake kan gargara ta mutuwa.
Eh. Ma'ana bayan an wuce alamu kenan.
Bayan an wuce alamu, yanzu kuma an ji faga abin ya taho.
An fara ji a jiki.
Abin da Bahaushe yake cewa wai abin ya zo in ji mai kukan wanka. To idan wannan abin aka ji cewa gashi mutuwar ce, to abin da mutum zai yi a nan shine cewa su waɗanda suke tare da shi sai su same shi.
Eh. Eh. Na'am.
Insha Allahu a zama na gaba za mu yi ƙoƙarin mu nuna kamar yadda muka saba a baya, mukan fara yin karatun, idan muka yi daga baya sai mu zo kuma mu nuna ga yanda abin yake.
Yanda abin yake.
To insha Allahu za mu zo da ainihin haska ta ainihin akwatin talabijin ɗin, insha Allah sai a kalla, a gani a aikace insha Allah.
A gani a aikace dai. Haka ne. Na'am.
Amma yanzu menene abu na farko? Shine ana son a yi taujih ɗin mutum, taujihul muhtadir ila alqibla. Za a kwantar da shi amma ya fuskanci alƙibla. Ta yaya za a kwantar da shi ya fuskanci alƙibla? Wato za a kwantar da shi a rigingine a kan gadon bayansa kenan, ta yanda da za a ta wato tafin ƙafansa haka zai zama yana kallon alƙibla.
Akan gadon bayansa.
Ta yanda da za a tashe shi zaune zai zama yana fuskanta alƙibla ne.
To na'am. Eh. Haka ne.
To haka ake so a kwantar da mutum. Shi yauwa in ya kwanta yana da gingine, kaga kenan gaba ɗaya gabansa jikinsa yana kallon sama, amma tafin ƙafarsa yana kallon alƙibla.
Ma'ana yana kallon sama kenan. Fuskarsa na kallon sama. Haka ne. Yana.
Da za a tashe shi zaune zai zama yana ƙafarsa tana miƙe kenan kuma yana fuskanta alƙibla.
Haka ne.
To haka ake so yau waje, don da yawa ma fuqaha suka ce wajibi ne ma, wajibi ne ma a yi wa mutum haka.
Ai haka ɗin.
Idan an ga yana cikin hali na gargara, to wajibi ne a kwantar da shi haka, ta yadda inda za a tashe shi zaune ɗin zai zama yana fuskantar alƙibla.
Haka ne. Haka ne.
Da yawa malamai suka ce wajibi ne wannan saboda ɗimbin ruwayoyi da suke akan wannan, amma wasu kuma sun tafi akan mustahabbi ne amma mai ƙarfi. Kada a rabu da lalle a yi ƙoƙarin iyayi ƙoƙari a yi.
Ai haka ɗin.
Shi kansa mutum wanda ya ji zai mutu ɗin, idan ma ba wani a kusa da shi, in har ya ji zai iya yin haka, to ya yi ƙoƙari ya kwanta ɗin a haka.
Haka ne.
Wannan abu na farko kenan. Idan aka kwantar da shi ɗin, Idan hakan ba za ta yiwu ba, wala Allah ko yanayin ciwo ne a tare da shi, ko dai wani yanayi dai na ba zai yiwu ko matsi ko ba zai yiwu a kwantar da shi din haka ba, to a kwantar da shi a kan damansa ta yadda ainihin zai kalli wato ainihin ɓangaren kansa yana inda mutum zai tsaya a kansa, sai ya zama na cewa an kwantar da shi a ɓangarensa na dama, sai ya zama da fuskarsa tana kallon alƙibla.
Mm. Ko matsi. Mm. Mm. Fuskarsa tana kallon. Haka. Alƙibla. Haka ne.
Idan hakan ma ba za ta yiwu ba, kwata-kwata ba zai yiwu a yi hakan ba, ko kuma yin hakan yana da matsala sakamakon wani miki ko ciwuka da yake tare da su, to sai a kwantar da shi a ɓangaren hagunsa.
Mm. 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 Hagu. Mm.
Haka dai sai in ba za a iya wannan ba sai a koma wannan.
Haka ne.
Yauwa. Sannan kowa ane masa haka, musulmi, yaro ne ko babba, mace ce ko namiji, mai hankali ne ko mara hankali ne.
Mm. Mm. Ba bambanci.
Don haka wannan ya mustahabbi ne mai ƙarfi a ainihin fatuwa irin ta Sayyid Qa'id.
Haka ne. Mhm.
Amma sauran malamai sun ce ma wajibi ne a yi haka ɗin.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Bayan haka kuma, bayan ya zamanto cewa an kwantar da mutum ɗin nan ya zamanto ya fuskanci alƙibla, sannan akwai mas'ala na cewa yayin da aka ga ainihin wato yana kan mutuwar tema tsanani, fitar rai ɗin abin ya tsananta gare shi, to sai a ɗauke shi a kai shi gurin da yake sallah ko kan abin da yake sallah.
Mm. Mm. Na'am. Eh. Mm. Haka ne. To.
To a nan ne muke magana cewa dama mustahabbi ne mutum a cikin gidansa
Mm. Mm.
ko a gurin aikinsa, inda dai yake, musamman a cikin gidansa, ya samar da gurin da yake sallah, gurin yin sallah, ya ɗan keɓance wani guri ko ya yake zamana duk sanda zai sallah yana yin sallah a nan, ko kuma a keɓance wata shimfiɗa ko wata dadduma ce ko wata tabarma ce, wani dai abu dai, wata shimfiɗa wanda kullum a kansa, a kan ita wannan shimfiɗa ɗin zai ringa yin sallah.
Mm. Mm. Ana ji. Mm. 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 Za a ringa son. Haka ne.
To idan mutum ya za mu wato yanayin fitar rai ɗin abin ya tsananta gare shi, to sai a ɗauke shi a kai shi kan wannan guri da yake sallah ɗin, ko kan shimfiɗar da yake sallah, ko kuma wani guri ne da ya tanada.
Mm. To da yake sallah. Haka ne. Wanda ya saba yin sallah.
Kaga mutum zai iya zama yana da biyu kenan, ya tanadi gurin sallah kuma akan wani abin sallah ko da yaushe yana yi.
Mm. To.
Misali ga wani guri da ya keɓance, ga kuma wata 'yar dadduma da ya tanada kullum a gurin yake sallah kuma akan wannan dadduma ɗin.
Haka ne. Haka ne.
To don haka ya halatta mutum, ana so mutum ya tanadi irin wannan abin nan ɗin, saboda ita waɗannan ayyuka ɗin na ibada waɗanda ake samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma tawassuli da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, shi ma yana ainihin wato sauƙaƙa wa mutum, sauƙaƙa wa mutumin da yake kan halin gargara, yana kawo sauƙi na fitar rai.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eh. Mm.
Don haka ma ake so a yi masa talƙin.
Haka ne. Mm. To.
Abin da ake ce masa a yi talƙin shine wato a naƙalta masa kalmar shahada.
Mm. Mm. To na'am.
Wato sai a ce masa la ilaha illallah, shi kuma daidai gwargwadon yadda zai iya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Mm. Mm. Sallallahu. Mm.
Ya jero a imma ɗin nan na Ahlul Baiti, Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, har izuwa kan Imam Mahdi, ana gaya masa cewa ya shaida Imam Ali khalifan waliyin Allah ne, khalifan manzan Allah ne, imaminsa ne.
Mm. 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 Mhm. Sahi, sahi.
Ya shaida Imam Hassan imaminsa ne, ya shaida Imam Hussein imaminsa ne.
Mm. Haka ne.
Wannan da kalmar shahada la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, aka jero da kuma ikirari da a'imma ɗin nan guda 12.
Mm. Mm. Wa ashhadu anna Aliyan. Mm.
To wannan zai taimaka masa wajen cikawa da kalmar shahada da ma sauran itiƙadodi, wa ashhadu annal jannata haqqun wa annan nara haqqun wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha.
Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Duk dai wannan aƙidu Kyawawa ɗin, abubuwa da ya zamanto mutum wajibi ne ya imani da su, sai ya zamanto cewa an naƙalta masa.
Mm. Abubuwa da aka yi imani da su.
Wato naƙaltawa ana faɗa masa yana faɗa daidai ma dama yana cikin hankalinsa da zai iya faɗa, ko motsa baki ne ana faɗa yana abin nan yana ana faɗa yana faɗa, to sai a yi masa haka.
Yana faɗa. Yana faɗa. Haka ne.
Wannan mustahabbi ne.
Eh.
Akwai abubuwa da yawa, akwai talqin na addu'o'i da yawa kamar su kalimatul faraj da kuma addu'a kamar wannan Allahumma, ana faɗa masa yana faɗa, Allahumma gfirli, Allahumma gfirli al-kathira min ma'asik waqbal minni al-yasir min ta'atik.
Na'am. Haka ne.
Haka ana gaya masa, ya man yaqbalu al-yasir wa ya'fu 'anil kathir iqbal minni al-yasir wa'fu 'anni al-kathir innaka antal afuwul ghafur.
Haka ne.
Allahumma arhamni fa innaka rahim. Addu'a ce a ce ana so. To don haka wannan me ya kamata mu yi a waɗannan abubuwa da ake faɗa?
Na'am.
Abubuwa ne da za su yi amfani.
Haka ne.
Yayin da ainihin mutum zai bar duniya ɗin nan, to ya cika da neman gafara Allah, ya cika da tauhidi, ya cika da imani da Allah, ya cika da imani da manzon Allah, annabin rahama Muhammad ɗan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Eh. Haka ne. Haka. Sallallahu alaihi wa alihi.
Mutum ya cika da waɗannan aƙidu, mutum ya cika da wilaya, wilaya ta Imamu Ali.
Da wilayar Ali. Haka.
Annabi ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Ya cika da yadda da wannan magana ta annabi, ya cika da yadda da waɗannan khalifofi wasiyai na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, Imam Ali Zainul Abidin, Imam Ja'far as-Sadiq, Imam Muhammad al-Baqir, Imam Ja'far as-Sadiq, har zuwa kan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Haka ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ajalallahu ta'ala farajahu.
Ya cika da ikirari da su, ya cika da imani akwai wuta, akwai aljanna, akwai sakamako, akwai tashin alkiyama.
Haka ne.
In ya cika da wannan, to insha Allahu ta'ala ana yi masa fata na alkhairi, ana fatan kuma ya cika da imani.
Haka ne.
Wannan shine ma mutanenmu kowa ya san wannan ce ai Allah ya sa mu cika da kalmar shahada.
Haka ne.
Ko da yaushe ana yin wannan addu'o'in a ce to Allah ya sa mu cika da kalmar shahada.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Eh.
To muna ƙara yin addu'a ɗin nan Allah Tabaraka wa ta'ala dan tsarkin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada.
Haka ne.
Allah ka sa rayuwar nan ta mana amfani duniya da lahira, kuma idan mutuwa ta zo ka sa mu mutu a tafarkinka, ka tashe mu tare da shahidan Karbala dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Haka ne. Haka ne. To gafa.
Sannan abu na gaba mu ƙarasa da wannan, akwai abubuwa ɗin saboda yana da kyau mutum lokacin da ya zo wannan halin gargara ɗin nan yana da tsananin buƙata na waɗannan addu'o'in, domin ba wani magana duniya fa a ciki.
Mm. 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 Eh. Mm. Haka. Gaskiya ne.
Mutum ne zai bar duniya, a sannan duk kuɗinsa fa ba su da wani amfani, ba wani abu da zai amfane shi a wannan yau kuɗin ma a wannan lokacin ma kuɗin fa ma sun bai ba ma shi da iko akan kuɗin.
Mm. Saura lahaza masu zama ba nashi ba. Kaɗan. Mm.
Ko me ya mallaka a sannan sulusi yake da iko a kansa. Wato da za mu kaddara yana cikin wannan gargara ɗin, ya ji cewa misali ya ce to ‘ya'yansa ba mutanen kirki ba ne, na haka dukiyarsa a bawa ne, to ba shi da ikon yi haka.
Mm. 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 Mm.
Ko kuma ya ce ya siyarwa da wane wannan dukiyar ta kadarorinsa a rabin kuɗin ko a ƙasa da kuɗin, duk bai yiwu ba.
Mm.
Wato ya zamanto cewa da shi da mataccen fado ɗaya ne, ba shi da iko da dukiyarsa.
Sai 1/3 kawai.
Sai 1/3 kawai, sulusi na dukiyarsa. To haka kenan a sannan a wannan lokaci na gargara mutum me yake buƙata?
Mm. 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 Haka ne.
Ba abin da yake buƙata fiye da a yi masa waɗannan abubuwa ɗin, ko Allah zai tausaya, Allah zai tausaya ya ainihin sa masa mutuwar ta masa sauƙi, sannan kuma ya gafarta masa.
Mm. Haka ne. To gafarta malam.
To akwai na
Na'am. Kafin mu ɗora za mu ɗan je hutun rabin lokaci haka insha Allah. Masu kallon mu, Allah sa na biye da mu kuma na jin daɗin wannan shiri ɗin. Kafin mu ɗora daga inda aka tsaya, za mu je hutu na rabin lokaci insha Allah.